ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Dr. Anwana Dr. Ali Yunus, Malama Zainab Ja'far, sauran 'yan uwa masu halartar wannan majalisi mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Maɗaukakin sarki shi muke gode ma akan wannan ni'ima. Allah Maɗaukakin sarki hakika ya yi mana ni'ima inda ya sanya ya kusantar da mu ya zuwa ga addininsa da kuma tarbiyyar addininsa. Wannan tana ɗaya daga cikin ni'imomi da Allah ya ma wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da albarka da kariya. A yanda ake cincirundo wajen majalisai na alkhairi. Ba lecture zan yi ba, illa na zo na yi a fatan alkhairi da nuna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da yabawa ga wannan ƙoƙari da 'yarmu Malama Zainab take yi da kuma sauran waɗanda suke dafa mata a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan. A haƙiƙa irin wannan ƙoƙari, abinda muke ƙauna Allah ya yawaita shi kenan a cikin al'ummarmu, domin wannan shine zai sa a samu ingantacciyar al'umma. Hanyoyin ɓarna yawa gare su, amma hanyoyin gyaran taƙaitattu ne. Kuma koyaushe muna gani yadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi mana tambihi a kan irin wannan. Za ka ji da yawa Allah yana cewa walakinna aktharan nasi la yashkurun, walakinna aktharan nasi la yu'minun, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Mafiya yawan mutane wato ba za ka same su akan tafarkin kirki ba, kaɗan ne. To muna so mu zamanto cikin wannan kaɗan, kuma mu dage mu tabbata a cikinsu. Mun shiga makaranta ta wannan wata na Ramadan, makaranta da aka tarbiyyantar da al'umma ga baki ɗaya. To kuma musamman daga cikin al'umma waɗanda suka shiga wannan makaranta, suka lizumci majalisai irin waɗannan, to haƙiƙa waɗannan sun samu haske akan haske. Ga makarantar ita azumi wadda Allah ya sanya ma dukkan al'umma gama gari, ga kuma makarantar kusantar Alƙur'ani wanda waɗanda waɗansu keɓantattu suke yi, kamar yadda kuka zo kuna halartar majalisin nan na neman ilimi, majalisin tafsirin Alƙur'ani. To mu kiyaye wannan horo da aka yi mana, tarbiyya ce aka yi mana a cikin wannan wata. An horar da mu akan mu bar abin da Allah ya halatta mana a waɗansu lokuta ƙayyadaddu, domin Allah ya nuna mana cewar muna da ikon barin abin da Allah ya hana mana. An ce mu bar abin da yake halaliya a gare mu waɗansu lokuta, domin wannan ya zamanto ɗamara da ƙarfin gwiwa da zai sa mu mu ji kan cewa haƙiƙa muna da ikon mu bar abin da Allah ya haramta mana, domin gashi mun bar halal ma, ballantana kuma mu bar haram. To wannan ita ce shine babban horo da aka yi mana. To tare da kuma a cikin wannan horo muna jin ayoyin Allah waɗanda suke rayar da zuci, domin shi Alƙur'ani Allah ya kira shi ruhi wanda yake rayar da zukata. To jin wannan tare da kuma azama da muka yi akan bin Allah wajen barin abin da ma ya halatta mana, ballantana abin da ya haramta mana har tsawon wata guda, hakika ni'ima ce babba. Kuma wannan kuka kula, babu al'umma da take akan wannan a tafarki da wannan tarbiyya in ba al'ummar musulmi ba.
Waɗanda suke ba musulmi ba suna irin nasu azumin, irin lokacin wanda su kuma azumin nasu na biki ne, lokacin Easter, amma waɗansu ɗaiɗaiku ne za ga suna yi, kuma abin riya ne a ce wai har mutum yana wannan azumin. Amma mu ku azumin mu gabaki ɗaya, duk waɗanda suka yi imani, Allah ya sanya mana wannan, aka shigar da mu cikin wannan horo. To nasiha ta musamman ga masu waɗanda suka halarci wannan majalisi, su dage akan aikin abin da suka sani, abin da suka samu na tarbiyya ɗin nan, su dage a kansa, domin wannan haske da suka samu shine zai yi naso hatta a rayuwar waɗanda suke kusa da su, musamman 'ya'ya, musamman yara masu tasowa, domin da wannan ne mace za ta sauke mas'uliyar da Allah ya ɗora mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Mace mai kiwo ce, wato an ɗora mata nauyin kula da gidan mijinta da 'ya'yansa, kuma za a yi mata hisabi akan nauyin da aka ɗora mata. To wannan tarbiyya da kuka samu za ta yi naso akan yaranku, saboda haka zai zamanto kun kyautata ma iyayensu maza, kun kyautata ma su yaran, kuma kun kyautata ma al'umma, domin yawa-yawan waɗanda suke fanɗara a cikin al'umma, suke zamanto masifa a cikin al'umma, in ka bincika za ka ga akwai tasirin rashin kulawa a gidaje. To saboda haka abin nan da aka baku, ilimin nan da kuka samu, da makarantar nan da muka shiga ga baki ɗayan mu, mazanmu da matanmu, a cikin wannan wata, ba ƙaramin arziki Allah ya mana ba, ba ƙaramin arziki Allah ya mana ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: "Wali tukmilul idda wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Don ku cika kwanakin da aka ce ku yi na wannan ibada, kuma domin ku girmama sunan Allah, ku ɗaukaka sunansa saboda shiryar da ku da yayi, kuma domin ku yi godiya. Muna gode ma Allah da wannan falala, muna gode ma Allah da wannan ni'ima, muna gode ma Allah da Ramadan, muna gode ma Allah da Alƙur'ani, muna gode ma Allah da majalisin tafsiri. Allah ya maimaita mana wannan alkhairi, Allah ya maimaita mana har mu ga na baɗi da baɗin baɗaɗa da baɗin baɗaɗan baɗaɗa. Allah kuma ya sa wannan abu ya dawo a gare mu. Muna nan akan tafarkin tarbiyyar addini, muna nan akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna nan akan ƙauracewa da bijirewa da nisanta kawukanmu daga bida'a. Malama Zainab, Allah ya ƙara mata albarka. Wannan a ƙoƙari da take yi, Allah ya sa shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanta. Wannan alkhairi da take yi, hasken da albarkar, Allah ya kai shi cikin kabarin Malam Jafar. A iyaye, a mahaifiyarta Ummu Zainab, Allah ya mata albarka. Allah ya sanya wannan ƙoƙari da take ya zamanto qurratu ainin gare ta da kuma mahaifiyarta da kuma gare mu duk baki ɗaya mu mahaifanta. Kuma muna fata cewar wannan ƙoƙarin da aka yi, wannan zai zamanto mabuɗi ga kusantar ilimi da da yawa da wanda suka halarci irin wannan. Akwai waɗanda yake daga wannan shi kenan za su kama tafarkin tarbiyya, tafarkin neman ilimi, kamar yadda na zo na ji nasiha daga ɗan uwana Dr. Ali Yunus Liman, yana janyo hankali akan wannan. Saboda haka ba zan tsawaita magana ba, na rufewa da ƙarin addu'a kan Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance tare da mu sauran rayuwarmu baki ɗaya. Kamar yadda Allah ya kusantar da mu zuwa gare shi a cikin wannan wata, to Allah ya kusanta mu zuwa gare shi a sauran rayuwarmu baki ɗaya. Allah ya rubuta mana arziki wanda ba za mu taɓe ba har abada. Allah kuma ya sanya haske a cikin wannan al'umma tamu, a cikin gidajenmu, a cikin zurriyarmu, a cikin kawukanmu. Kuma Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu cika da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.